Ka san shekarun, kwanakin shekaru na hijiriya bai kai na miladiya yawa ba. Duk sanda ka shekara 30 a miladiya, to a kusan a shekarar musulunci kana da shekara 31 ne ina gani. An gane? So kuma yanzu shekarun da kai a duniya za maka hukunci ne da shekarar hijiriya. To ka daina sirrin kanka kana ɗan shekara 50 kana ganin kana ɗan shekara 40 da wani abu. An gane? In yanzu a bokance kana ɗan shekara 30 ne, to a gurin Allah shekaran ka ba 30 ba ne, 31 ne, har da 'yan kwanaki in ka ɗora. An gane? So ka rinka kallon ka da irin wannan mahanga. In ka kai shekara 60, to shekaran ka 62 ne. An gane? In dai kidan ya tabbata haka yake. Ya ce wa amma al-imam shafi'i rahimahullah fa nuqulu anhu fi dhalika akthar wa atyab. Abubuwan da aka nakalto daga gare shi suna da yawa kuma suna da kyawu. Wa atba'u aktharu amalan bi hadha wa as'ad. Sannan mabiyansa sun fi yin aiki da maganganunsa kuma sun fi rabauta dangane da irin waɗannan maganganu. An gane? Abu na farko yake cewa ma min ahadin illa wa tadhhabu anhu sunnata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ta'zubu an. Babu wani mutum ɗaya face sunnar Manzon Allah akan waye gari bai san wata sunnan ta manzon Allah ba, duk malantan shi. Wani lokacin kuma sunnan takan ƙwace masa ko ya fahimce ta a baibai. Yace fa mahma qultu min qawli, dukkan wata magana da na faɗa, gane, aw asaltu min aslin, ko kuma na fitar da wata ka'ida, wata asali min al-usul fi an rasulillahi khilafu dhalik, amma in aka koma sunnar Manzon Allah akwai sabanin abin da na faɗa ko kuma sabanin wannan ka'idan da na ka'idantar, fal qawlu qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu maganan da za a aiki da shi shine maganar manzon Allah. Wa huwa qawli, ni ma shine magana ta, ba na shi ba fa. Duk maganan da ya faɗa ko wata ka'ida ko asali min al-usul da ya fitar, amma kuma ya saba maganar manzon Allah, to a koma zuwa ga maganar manzon Allah, ni ma wannan shi ne magana ta. Yanzu a watsar da nashi kenan, a riƙe nawa? A riƙe na manzon Allah. In ji wa? In ji Imamu Shafi'i. In gani? Amma magana ta biyu ya ce ajma al-muslimuna ala anna man istabana lahu sunnatan an rasulillah. Malamai gaba ɗaya musulmi sun haɗu cewa duk wanda wata sunna ta bayyana masa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lam yahilla lahu an yadaha li qawli ahad, baya taɓa halatta ya bar wannan sunnan saboda wani ya ce, baya taɓa halatta. An gane? Yasa malamai suke cewa, wani malami yake cewa al-ilmu qala Allah qala rasuluhu qala as-sahabatu laysa bitamwihi mal ilmu nisbika lil khilafi safahatan bayna ar-rasuli wa bayna ra'yi faqih. Ilimi shine Allah ya ce, manzon Allah ya ce, sahabbai sun ce daga manzon Allah. Amma baya taɓa zama ilimi ka ce an samu saɓani, sai a tambaye ka dawa malam wani ya ce, annabi ya ce. Wannan shine saɓani? Wannan ba taɓa saɓani ba ne. Duk yanda malam ya kai wa malantansa, in ya faɗi magana saɓani na manzon, wannan ba saɓani ba ne. Na manzon Allah za a ɗauka kai tsaye. In ka ƙi na manzon Allah kuma, wannan ka saba manzon Allah. An gane? Sai mutum ya shiga cikin falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Allah ya tsare mana imanin. Abu na uku ya ce idza wajadtum fi kitabi khilafa sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqulu bi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa da'u ma qultu. A cikin littafi na, yana da littafai da yawa ai, ya ce in kuka samu a cikin littafi na wani abu da ya saba wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, faqulu bi sunnati rasulillah, to ku faɗi sunnar Manzon Allah, wa da'u qawli, ku bar abin da ni faɗa. Wa fi riwayatin fattabi'uha wa la taltafitu ila qawli ahad. Ku bi sunnar Manzon Allah, kada ku sake ku waiwaye baya kuna ganin, ah, to ga malam wani ya ce, to waye malam wani? Ai za ka duba ne yanzu duk wanda kake ganin shi da matsayi, ɗauke shi ka haɗa da manzon Allah, ka ga ko matsayin nashi tana nan, ko waye shi. Nan da nan za ka ga an shafe shi kamar ba taɓa yin shi a duniya ba wallahi. To abin da ya kamata ka faɗa, in ka ga manzon Allah ya ce, aka ce maka ga wani ya ce, to waye shi ɗin? Shi ma in wa ila wahyun yuha ne? To ka watsar da shi kawai, riƙe manzon Allah. Yanda za ka yi kenan ka rinka tafiyar da rayuwanka na ibada.
Rayuwanka kawai ba ka taɓa zama ahlus sunna wallahi sai ka yi riko da wannan, kuma zuciyanka ta aminta 100%. Ba haka ba to za ka shiga cikin falyahdharil ladina yukhalifuna. In ma wannan ka tsaya a musulmin kenan. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Sannan shi ma ya ƙara faɗin cewa idza sahha al hadithu fa huwa madhhabi. In dai hadisi ya zanto ingantacce, to wannan ita ce mazhaba na. An gane na hadisi yana inganta, to shi ma mazhaban shi kenan. Haka sauran malaman, babu ruwanka, ai bai taɓa kawo wannan littafin shi ba, bai taɓa da wannan hadisi ba, ai ya riga ya rana in mazhaba ta. Kamar yadda na farko, haka na duk abin da ya inganta laifi ka jingina shi da waɗannan mazhabobin, saboda malaman sun faɗa haka. Ka ce wannan hadisin ai shine ginshiki ma na asalin mazhaba na Imam Shafi'i da sauransu. Na'am. Sannan ya ci gaba da cewa, yana magana da ɗaliban shi, ya ce antum a'lamu bil hadithi wa rijali minni. Wannan magana yana yi ne kai tsaye da Imam Ahmad. Imam Ahmad ɗalibin Imam Shafi'i ne. Mun gane? Yake cewa kun fi ni sanin hadisi. Ka duba fa, malami ke gaya ma ɗalibin shi haka. Kuma malamin ba malamin wasa ba, malami ne duniyar musulunci ta tabbata cewa shi malami ne, amma ya yana ce antum a'lamu bil hadisi wa rijali minni, kun fi ni sanin ilimin hadisi, kun fi ni sanin mazaje da suke rawaito hadisi. Fa idza kana al hadithu as-sahih, in dai hadisi ya kasance sahihi ne, fa alimuni, ni ma ku sanar da ni shi. Ayu shay'in yakun, duk ko ta ina ne hadisin, in dai ingantacce ne, ba ruwanku daga ina ya zo, kufiyan aw basariyan aw shamiyan, sawa'un hadisin daga mutanen Kufa ne ko mutanen Basra ko mutanen Sham, in dai ya inganta, ni ma ku sanar da ni wannan hadisin. Hatta azhaba ilayhi idza kana sahih, har ni ma ne riko da shi ne aiki da shi matuƙar ya kasance ingantacce. Yanzu al'ibra an yakuna al-hadithu sahihan, abin luran kawai shine hadisin ya zanto ingantacce. To shikenan, aiki fa ya zama wajibi akan ka kai aiki da shi. Allah sa mu dace, Allah sa mu dace. Shi yasa Imam Al-Albani wani ta'aliki da yake ya ce, in kana ganin cewa yanzu ga maganan malam wani, ga maganan annabi, sai kana ji in ka bar kamar ka mai abin da bai dace ba, sai ya ba da misali, yanzu ka kaddara manzon Allah ya faɗi maganan ne a gaban ka, ya za ka yi? Za ka ne biyayya ko ba za ka yi ba? Za ka yi biyayya. To shikenan, ai yana tare da ku, manzo Allah yana tare da mu a cikin ibada. Duk sanda kai wani ibada kana tare da shi. Sallu kama ra'aytumuni usalli. A aikin haji yana bayan duk sanda ya karantar da wani gaba na abu na ibada, sai ya ce khudhu anni manasikakum. To kana tare da manzo Allah duk sanda kai wani aiki da shi, amma kana kasancewa ba tare da shi ba duk sanda ka bijire ma abin nan hadisansa ingantattu. Ana sa mu dace. Sannan abu na shida na Imam Shafi yake cewa kullu mas'alatin sahha fiha al-khabaru an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam inda ahli an-naqli bi khilafi ma qultu fa ana raji'un anha fi hayati wa ba'da mauti. Dukkan wata mas'ala cikin masail da na tattauna ta, sannan aka samu hadisi ingantacce daga manzon Allah a gurin ma'abota hadisi wanda ya saba ma wannan matsalar da na tattauna, inji Imam Shafi'i, ce fa ana raji'un anha, to wannan matsalar da na tattauna na dawo na barta, ba ana tare da ita. Shine maganan. Amma ya ce in aka samu hadisi da ya saba ma wannan fatawan da ya bayar ko matsalar da ya tattauna, to ya dawo daga wannan, yanzu wannan fatawar ba tashi bace, ba tashi bace. Fa ana raji'un anha fi hayati ba'da mauti, na dawo bana tare da wannan fatawan ina raye ko ba ko kuma ina mace. Ma'ana sawan yana raye da aka gane akwai hadisi ingantacce da ya saba mata, ko bayan ya mutu akwai hadisi ingantacce da ya saba wani matsala da ya tattauna, wannan yana tare da wannan hadisin, ya bar fatawar nashi. Yanzu ya halatta kenan wani ya zo ya ce ai Imamu Shafi'i ya ce, bayan shi kuma ya riga ya baran baran da maganar. Ai ba zai halatta ba, ba zai yiwu ba. Yace abu na gaba, ya ce idza ra'aytumuni aqulu qawlan, in kuka ga cewa ina faɗan wata magana, wa qad saha anin nabi sallallahu alaihi wasallam khilafu, kuma an samu hadisi ingantacce daga manzon Allah da ya saba wannan maganar da nake yi, to ku sani fa'lamu anna aqli qad dhahab, hankali na ya riga ya gushe, bani da hankali lokacin. Ka duba maganar da yake yi. In kuka ga na faɗi wata magana Sannan kuma akwai hadisi da ya saba wannan maganan, to ku sani lokacin da muke wannan maganan bani da hankali. Ko ba haka ba ne? Ko da uzurin da in za a kuɓutar da mutum da ya sheka tsiya a yau sai a ce ba shi da hankali ba ne. To shi yanzu yana gabatar da kansa uzuri ne, ku sani lokacin da ya maganan ba shi da hankali. Kuma wannan majnun marfu'un anhu alqalam, wanda yake mahaukaci ana rubuta mai lada ne da laifi? Ba a rubutawa. Ka duba dai girman maganan. Wato sun riga sun kuɓutar da kansu fa, babu wanda a duniya zai ce shi yana mazhaban abin nan Shafi'iyya ne ko Hanafiya ko Malikiya ko Hanbaliya, dalilin nan bin tafarkin su ne yasa ya ɓata kuma ya kalubalance su, babu shi ne, saboda sun riga sun kuɓutar da kansu. Allah madaukakin sarki ya bantar da su, sun yi waɗannan maganganun sun suna raye. Allah sa muna ganewa. Sannan yake cewa abu na Aqaba na takwas, ya ce kullu ma qult fa kana an annabi khilafa qawli mimma yasihu fa hadithun nabi aula fala tuqallidun. Duk abin da na faɗa sannan daga manzon Allah akwai abin da ya saba ma abin da na faɗa kuma ingantacce ne, in aka danganta shi da manzon Allah inganta, to fa hadithun nabi aula, hadisin manzon Allah ingantaccen shi ya fi cancanta a riko da shi. Fala tuqalliduni, kada ku yi koyi da ni. An gane? Abu na ƙarshe yake cewa kullu hadithin anin nabi sallallahu alaihi wasallam fa huwa qawli. Duk wani hadisi daga manzon Allah ingantacce, to ni ma fatawa ta kenan, magana ta kenan. Wa in lam tasma'uhu minni, ko da kuma baku taɓa jin shi daga baki na ba, fatawa na ba ya inganta ba, to ni ma fatawa ta kenan. An gane? Za mu zo mu ji wani magana da Malam Albani zai a ƙarshe na ƙauna Imamu Ahmad ibn Hanbal. Allah sa mu dace. Sannan abu na malami na gaba shine cikamakin su ko malaman mazhaba huɗu da suka fi shahara. An gane? Abu na hudun su shine Ahmad ibn Hanbal rahimahullah. An gane? Shi kuma an haife shi ne a shekara ta 164. An gane? Ya mutu a shekara ta 241. A shekara ta 164, ya mutu a shekara ta 241. An gane? Malik cewa amma al-Imam Ahmad fa huwa aktharu al-a'immati jam'an lis-sunnati wa tamassukan biha. Shi kuma ya fi kowanne cikin waɗannan malamai haɗa sunnar Manzon Allah da kuma koyi da sunnar. An gane? Shi yasa yake samun wannan sunan da duniyar musulunci ta bashi, Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a. An gane? Yana da littafi Musnad da ya tattara hadisi mai tarin yawa. An gane? Duk waɗannan kutubu sita sai ka samu hadisansu da suka kawo, za ka samu suna na cikin wancan Musnad, saboda littafi ne babba. Hadisai ya doshi dubu na mara Aliyu, ya kai 40,000 ko 40,000 da idan hadisai. Hadisai kuma ba wai iya wanda ya haddace ba kenan, shi ya haddace hadisan da ya fi alfu alfi hadith, hadisai ya fi miliyan da ya haddace, amma a littafin sai ya rubuta kawai guda 40,000. Sauran 960,000 kuma suna nan, ana nan ana aiki da su ne kawai. To za a samu ne ranka shi daɗe. Su Bukhari masu Muslim an yi su a mujalladai da yawa. Yanzu current abin nan recent a sharhi da aka yi ma Sahih Muslim kusan mujalladi 40 da wani abu ne, wanda wannan Ethiopia yi marigayi. To hadisan Bukhari Muslim din guda nawa ne? Ko 10,000 bai kai ba, amma mujalladi a to in za a yi na 40,000 fa. Allah sa mu dace. Yake cewa hatta kana yakra wada al-kutub allati tashtamilu ala at-tafri'i war ra'y, yana ganin ma bai kamata ba, baya son ba, yana kin ya ga mutum zai zo rubuta littafi akan ahkam na fiqh, masail fiqhiyya ne kawai, ba wai fito akan hadisi ba, ko kuma masail ra'ayin malamai ne zai ta kawowa. Ga hadisi ka rubuta mana, ka ɗauki hadisi ka ƙulla babu hadisin nan ka fahimci kaza, to babu kaza, sai ka kawo hadisi. An gane? Su irin su sunan littafan sunan su wa'annan littafan su sai Bukhari, wa'annan littafai ne na komai da komai, littafi ne na hadisi, littafi ne na tauhidi, littafi ne na tafsiri, littafi ne na tarihi, komai da komai. To ba ka ce irin wannan littafan ba littafan fiqh ba ne, a'a, za a kalli hukunci ne sai a ce to hukunci akan kaza, sai a kawo maka hadisi. Yanzu hadisin yana bakin wannan babin da suka kulla. Ana samu na ganewa. Yace wa lidhalika qala la tuqalliduni, la tuqallidni wa la tuqallid Malikan wa la wala Shafi'i wa la al-Auza'i wa la Thawri wa khudh min haythu akhadhu.
Yace ni ɗin nan kada ku koyi da ni, kada ku koyi da Maliku, kada ku koyi da Imamu Shafi'i, kada koyi da Imamu Al-Auza'i, Imamu Thauri. An gane? Duka waɗannan kada ka mai da su wai abin koyi ne. Yanda suka nemo dalilan su, kai ma je ka nemo. Wa khudh min haythu akhadhu, kai ma je ka nemo nasu, daga je ka nemo inda suka nemo. Wa fi riwayatin la tuqallid dinaka ahadan min haula. Waɗannan da kake ganin su, kada ku koyi addinin ka daga gare su. Ba wai ba su cancanci a koyi addini daga gare su ba ne, a'a, amma sai ka fi kuɓuta in ya kasance kana koyi da sun akan abin da ya dace, kana kuma barin musu maganganun su a gurin da bai dace ba. Domin kamar yadda suka faɗa, kowa yana da nashi kuskuren, kowa ya nashi ko sai dai ne akan duba ne wanne ne ya fi a kusa kuran ko kuma dacewan. So sai kai abin da ya dace, kar wanda bai dace ba ka bar mishi, ka nuna mishi gafara, kamar da muka yi bayani a baya. Yace ma ja'a anir rasul sallallahu alaihi wasallam ashabu fa khudbi, duk abin da ya zo daga manzon Allah da sahabbansa to ya riko da shi. Thumma tabi'ina ba'du ar-rajul mukhayyar, sannan tabi'ai da suka zo bayan su, mutum to yana da zaɓi, ya bi maganganun su ne ko ya koma na asali ya ɗauki na manzon Allah. Ba wanda za a wajabta maka bin shi sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ya zo daga bakin wani, ka rinka alakanta shi da maganar manzon Allah, sai ya kasance a yanzu ba shi kawai kake bi ba, kana bin shi, kana bin manzon Allah ne ta hanyar maganar da ya faɗa. Amma ya zanto shi kake bi, to ko da zai kuskure sai kai masa biyayya a kai, wanda kuma wannan kuskure ne. Wa qala marratan al-ittiba'u an yattabi'a ar-rajula ma ja'a an nabi sallallahu alaihi wasallam wa an ashabihi. Biyayya, koyi da manzon Allah shine ka bi tafarkin manzon Allah da sahabban shi. Sannan abin da ya zo baya daga tabi'ai kuma, kai kuma kana nan da zaɓi, ba wanda aka wajabta maka ka bi shi. Ga manzon Allah, su sahabbai suna naƙalto maka ne, duk za su ce, su ma za su ce manzon Allah ne ya ce. In sun wani aiki ya me ya faru? A'a, manzon Allah ne ya ce. Sai daga maganganun sai su ciro fahimtar su, gashi gashi manzon Allah ya ce kaza. Kuma tun a lokacin manzon Allah in aka faɗi magana, to sai sun nemi shaida tabbatar manzon Allah ya faɗa. Ka duba Umar ibn Khattab, wata rana abu Musa ko al-Ash'ari ya zo ya sallama, ya yi ɗaya ya ji shiru, ya yi na biyu ya ji shiru, ya yi na uku, kawai sai ya ware. Kuma Umar ibn, sai bayan ya tafi sai Umar ibn Khattab ya fito, sai bai gan shi ba. Bayan sun haɗu ce, ya ka zo kuma ka yi sallama, na fito kuma ban ganka ba? Sai ce, ai manzon Allah ya ce in ka zo gidan mutum ka yi sallama sau uku ka ji shiru ka koma. Yace to wallahi ba rabu da kai ba sai ka kawo dalili da yake nuna manzon Allah ya faɗa. Tun a lokacin fa shi Abu Musa sahabi ne, Umar ibn Khattab sahabi ne, amma yanzu ana neman a tabba, ba wai yanzu ba a ce yayi ƙarya ba ko, amma ka kawo dalili wani da zai ba da shaidan cewa manzon Allah ya faɗi wannan magana. Ai kun san yanayin Umar, ai shi hankalin shi ya tashi, yanzu waye zai samu da zai iya tsaya mishi? Zai je nemo lauya kenan yanzu nan. Sai zo majalisin sahabban manzon Allah a cikin su al-Ansar, ya ce to ga fa abin da yake faruwa, kaza kaza kaza. Sai aka tashi ɗaya kawai ce ai wannan ɗan ƙaramin namu ma ya isa ba da amsa. Sai je kafa shaida, shikenan kuma. To a lokacin su kenan, to ina da yau mutum zai ci ya ƙoshi kawai, muttakin ala arikati, yana faɗin abin da ya ga dama, kai kuma kar ka tambaye shi. Ka duba wani manzo Allah ba yana magana sabbai suna tambayin shi ba, amma wai shi yanzu ya ma wuce, in yi magana a yi shiru kawai, duk abin da ya faɗa shi ma ya yiwu ne. Ba babu tambaya, kawai haka take, kuma ƙarere zai ta sheƙowa malam. Shi yanzu ai irin wannan ai sun riga sun daidai da kiyama. Ai shi abin da ake samu su samu a duniya kawai, su 'yan duniya ne kawai, lahiran kuma an bar mu wasu. To mutumin da ba ya haƙura da lahira ba zai wannan a wannan jur'a ɗin? Shi kawai shi ne gaskiya ne, shi sadiqul masduq ne. Astaghfirullah alazim. Allah sa mu gyara. So a matsayin mu na ɗalibai mu rinƙa yin taharri, duk abin da za a faɗa mu rinƙa dubawa kai tsaye, ka daina kare ta magana. Duk ƙinka da mutum, la yajrimannakum shana'anu qaumin alla ta'dilu. To ko ina adalcin za ka yi, a magana ne, aiki ne, a mu'amala ne, komai ka sa shi adalci. In ya faɗi magana a bincika, to mun ji magananka, wannan ƙiyayyen tsakaninka da shi ne, a je a duba maganan ta tabbata, to wani ya faɗi gaskiya, Allah ya saka mishi alkhairi, ka dan hada da addu'a ma wata sai ya tafiyar da gaban da ke tsakaninku. An gane? Allah ya sa mu dace. Yace abu na gaba, abu na biyu, ya ce ra'ayul Auza'i wa ra'ayu Malikin Wa ra'ayu Abi Hanifa kulluha ra'ayi, dukkan su ra'ayi ne, fatawa ce kawai. Wa huwa indi sawa, ni a guri na, inji Imam Ahmad, duka ɗaya ne. Wa innamal hujjatu fil athar, hujja tana zama a cikin qala Allah qala rasuluhu ne. Su waɗannan kenan in ka fahimci wannan maganar nashi, maganar da Imam al-Auza'i zai faɗa, maganar da Imam Malik zai faɗa, maganar da Imam Abi Hanifa zai faɗa, duka waɗannan ba hujja ba ne. Menene ke zama hujja? Manzon Allah ya ce, sahabbai sun ce manzon Allah ya ce, shine al-athar, shine kuma hujja. Amma yanzu ka ɗauki maganan wani, ka ɗauki maganan wani bai tare da ya kawo dalili ba, ka zantar da shi hujja, wannan ba hujja ba ne. Ce dukkan su maganan guda ɗaya ne a gurina, ba sa zama hujja. Sannan abu na uku ya ce wa man radda hadith rasulillah fa huwa ala shafa halakati. Duk wanda ya mayar da hadisin manzo Allah bai aiki da shi ba, to yana gaba ta halaka. Yace tilka hi aqwalul a'imma, waɗannan fa su ne maganganun waɗannan manya manyan maluma. An gane? Mu ƙoƙari mu ƙarasa wannan ko Ahmad? Yace tilka hi aqwalul a'immati radiyallahu ta'ala anhum fil amri bi tamassuk bil hadith. Wannan shine maganganun waɗannan manya manya maluma, Abu Hanifa, Malik, Shafi'i da kuma Imamu Ahmad. Allah ƙara da a gare su wajen umarni da riƙo da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wan nahyi an taqlidihim duna basira, da kuma hani da koyi da su ba tare da cikakken ilimi da sanin hujjansu ba. Malam yake cewa wa hiya min al-wuduhi wal bayani bihaythu la tuqbalu jadalan wala ta'wilan. Kuma maganganu ne a fili, a fayyace, ta yadda ba ta karɓan wani tawili ko kuma musu. A fili take, magana ne ibaratun sahala. Yace wa alai, a bisa wannan, fa inna man tamassaka bi kulli ma thabata fi sunnati walau khalafa ba'd aqwali al-a'imma la yakunu bayna li madhhabihim. Yace a bisa wannan, duk wanda ya riko da duk wata sunna daga manzon Allah, ko da ya saba wa wasu wani sashi na maganganun su, to baya zama mai fito na fito da su, baya zama, saboda abin da dama suka yi wasiya akai kenan. Wala kharijan an tariqatin, kuma ba zai taba zama ya fita a mazhaban su ba, ya fita a tafarkin su ba, zai taba yiwuwa ba. Bal huwa muttabi'un lahum jami'an, dukkanin su yana koyi da su ne. In da ya riko da sunna, to yayi koyi, yayi mazhaban Malikiya, yayi Shafi'iyya, yayi Hanafiya, yayi Hanbaliya da sauran madahib din, in da ya riko da sunna kenan. Amma in ya riko da ra'ayin mazhaba, to wannan yayi mazhabanci da ta'assubanci. Amma in ya koyi da manzo Allah, to duka waɗannan mazahibin yayi aiki da su, saboda waɗannan maganganu da muka ji daga gare su. Yace bal huwa muttabi'un lahum jami'an wa mutamassikun bil urwati al-wuthqa allati lam fisama laha, kuma ya riko da igiya mai ƙarfi wanda ba ta taɓa tsinkewa. Ya za a yi ka riko da manzon Allah kuma igiyan ba za ta kai ka gurin manzon Allah gina aljanna ba? Abadan ba zai yi ba. Ita ce igiyan da za a yi ta janka kana kauce, amma dai tana nan a riƙe da kai, saboda ka san inda za ta kai ka, siratul lahil mustaqim ne. Allah ya datar da mu. Walaysa kadhalika man taraka sunnata thabitata li mujarrad mukhalifatiha li qawlihi. Sannan shi ba zai hukuncin kuma ba zai zan kasance ɗaya ba ga duk wanda ya bar sunna tabbatacciya saboda kawai ta saba maganganun su. Bal huwa bidhalika asil lahum, in yi hakan to ya kasance ya saba ma mazhaban nasu ne. Wa mukhalifun li aqwalihim almutaqaddima, kuma ya saba maganganun su da suka yi da ya gabata. Kuma Allah madaukakin sarki yana cewa fala wa rabbika la yu'minun. Allah ya rantsuwa, an gane, ya ce ba za a ta ina rantsuwa da mahaliccinka. Allah yake rantsuwa da mahaliccin wa? Annabi Muhammad. To ya mahaliccin Annabi Muhammad ne? An gane, maganan tana da ƙarfi kenan fa Allah ya rantsuwa. Wa in kunna, mu a matsayin mu na musulmi, in Allah ya faɗi magana muna yarda ne 100%, ba ma buƙatan sai Allah ya rantse. To amma kuma duk gaban da kaga Allah ya rantse akan wani ƙabiya, to ka kasance ka sani ƙabiyan nan ba na wasa ba ne. Duk wanda ya kauce to zai ji a jikin shi ne ranar alƙiyama. Allah ya ce fala rabbika la yu'minun, ina rantsuwa da mahaliccinka ba za su taɓa yin imani ba. Sai yaushe za su imani? Hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, har sai sun mai da kai mai hukunci a tsakaninsu dangane da abin da ya faru a tsakaninsu. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait. In kai musu hukuncin, in baka nan kuma aka ce manzon Allah ya ce dangane da wani abu, sai ba su ji a ransu an cuce su ba, ba su ji a ransu an yi musu rashin adalci ba. Wannan shine la yajidu fi anfusihim haraj. Amma an yi maka hukunci, kun yi husuma ne, sai aka ce manzon Allah ya ce kaza, ta bisa wannan shine hukuncin ku, sai ka koma gefe kana Allah ya isa, an cuce ku. A kafa hujja da manzon Allah, to wannan wajar fi nafsihi harajan falaysa bimu'min.
An gane? Summa la yajidu fi anfusihim harajan. Sharadin imanin bayan ka mai da manzon Allah mai hukunci a tsakaninku, to in aka yi hukuncin kuma ka ji ka tas ya fi ma komai dacewa, ko da kuma bai fi wurin ɗinka ba. Sannan kuma yusallimu tasliman, ka miƙa wuya matuƙar miƙawa. Kaga waɗannan gaɓoɓi guda biyu uku ne. Na farko, manzon Allah ya zance mai hukunci. In kuma aka yi hukuncin ba za ka ji komai ba tsakaninka da nassoshin Allah da manzo, miƙa wuya. Shi yasa Imam Ibn Qayyim ya raba waɗannan abubuwan. Idan ka mai da manzo Allah mai hukunci a tsakaninka da mutane akan wani husuma da ya faru, sai ka ce, to me manzon Allah ya ce? In kuma aka faɗi hukuncin manzo Allah ko bai maka daɗi ba, ka sallama kawai. To wannan mataki ne na imani, mataki na musulunci. Sannan kuma in baka ji ɗar a zuciyanka na an maka rashin adalci da wannan mataki ne na imani. In kuma tsakaninka da nassoshi taslimul mutlaq ne li hukmi rasulillah, to wannan mutum ya kai muhsinin, ji Ibn al-Qayyim. Ashe yanzu muna da aiki ko? Sai ka kiyaye wannan. Ana wani abu ya haɗa ku da wani, sai ka ce ai hukuncin nan annabi ya ce kaza kaza, sai ka ce tab ijab, za a je me ake ɗaukaka ƙara ake yi ko? To gurin wa? Ai yanzu an kai ƙurewa inda aka ce manzon Allah ya ce, saboda ko ka je fadan Allah, wallahi hukuncin da za a maka kenan. Ai yana shine wannan Supreme Court kenan ko? Daga Supreme akwai gurin da ake kaiwa ne? To in ka je gurin Allah kuma shi kenan, shi Allah ba za ka yi Allah ya saba'in Allah ya maka hukunci. Dama shi ne zai kwato maka hakkin ko ya ba da hukunci. Ya yi hukunci ne, an gane? To amma mutum za a mai hukunci, abin zai baka mamaki. Musamman ma a yanzu abin ne duk mafi yawanci ana samun irin wannan akan dukiya ne. Ƴaƴa ne an zo an raba musu gado, sai su ga kamar an cuce su, wai sai su kai ƙara kuma gurin arna. An raba musu hukunci da dokokin Allah, yusikumullahu ne fa aka raba musu gado da shi. Su da zakar musu da hazil unsayni ne aka raba musu gado da shi. Da waɗannan nasoshin wai ba su yadda ba. Amma kuma ka san abin takaicin, sai suka kai wani gurin arni da yake raba musu gado, arni da yake zaɓen wanda zai ci gado a nashi tsarin. Shi in baba ya ga dama ya ce kar a ba kowa dukiyar shi, a ba wani ne, shi kenan ya yi wai uku an gama. Kuma ga dama ya ba kare, ƴaƴan kuma sai dai su ci ƙasa. Amma yanzu wannan ne kabar ƙaran lahu ka koma kuma wannan wai shi ya ba maka gado. Wannan da Allah akwai imani? Ai ba sa cikin imani. Ai fala rabbika la yu'minuna kenan. An raba din ba su mai da manzo Allah mai hukunci ba. Kuma wajadu fi anfusihim harajan wa ma sallamu tasliman. To gaba ɗaya duk wani sharadin da ya sa su zama to ne ba su da shi. Allah sa mu dace. Wa qala ta'ala falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri, wanda suke saba manzon Allah to wallahi su shiga hankalinsu, suka shiga taitayin su, an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Ko saboda kada wata fitina ta zo ta same su, kuma kada wani azaba mai raɗaɗi ya zo. Kuma fitinar ita ce kamar da abin nan Imam Malik wani lokacin wani ya zo zai ɗauki abin nan harami na aikin hajji, ya zo miƙati, ga yanda manzon Allah ya ɗauki harami a miƙati, shi sai ya koma baya. Shi ya ce yana neman fata, yana son ya fara da Imam ya ce a kada ai haka. Sai ce ai zan samu ƙarin lada ne. Ya ce ai ina ji maka tsoron fitina. To mece ce fitinar? Ka rinka ji a kanka wani abu na addini da an yi an bautata ma Allah, Allah zai ba da lada. Ka ji a ranka kayi wani abu da manzon Allah bai ba. Wannan ba fitina ba ne? Ai naka kawai tsaya inda manzon Allah ya tsaya. In ka ƙara ba a da buƙata. Zikiri ne an ce kai 10 sai kai 11, to gaba ɗaya 10 masu rushe. Shi ka'idan musulunci kenan. Duk abin da aka ce ga inda za ka tsaya ko sai baka tsaya ba da gangar ka wuce, to wallahi aikin ya rushe, aikin ya rushe. Ba me ake cewa wuce gona da iri ba? To shi musuluncin ba a son ka kasa kai irin gona, ba a son in ka zo gonan ka wuce, a gonan ake son ka sa irin. In ka kasa kaiwa ba a da buƙata, in ka wuce ba a da buƙata. Babu wani compromise. Haka tsarin Allah yake. Allah ba jin tsoron kowa ya ga ai kai kana ta yaɗa kaza kaza, to in kai kaza to an ɗaga maka kafa ta ina? Mutum zai haɗu da Allah, manzon Allah kawai, an gane? قال الحافظ بن حجر رحمه الله تعالى: فالواجب على كل من بلغه أمر الرسول صلى الله عليه وسلم وعرفه أن يبينه للأمة. Wajibi da yake kan kowa, duk wani saƙo na manzon Allah ko umarnin manzon Allah da ya zo maka ko kuma ka san shi, ka bayyana ma al'umma. Wa yansaha lahum, kai musu nasiha da shi, su yi aiki da shi. Wa ya'muruhum bi ittiba'i amri, ya umarce su da bin umarnin manzon Allah. Wa in khalafa dhalika ra'yu azim min al-umma, ko da hakan ya saba ma ra'ayin mafi yawancin mutane a cikin al'ummar Annabi Muhammad.
Fa inna amra Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ahaqqa an yu'azzam wa yuqtada bi, saboda umarnin manzon Allah shine yafi cancanta. Amrahu fi ba'd al-ashiya'i khata'un ko. Sannan ko ya fi cancanta a bi tafarkin manzon Allah, ai koyi da shi, dan a ce an bi wani ra'ayin wani, duk girman shi, ya saba wa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wasu ababe da ya kuskure. Wa min huna radda sahabatu wa man ba'dahum ala kulli mukhalifi sunnatin sahiha. Sannan a nan za ka ga raddin da sahabbai suke yi akan duk wanda ya saba mata sunna ingantacciya. Wa rubbama aglabu fi raddi, wani lokacin ma suna tsananta wajen raddi. La budda lahu, ba wai fa dan ba sa son shi ko suna kyashin shi ba ne ko suna kin shi, bal huwa mahbubun indahum mu'azzamun fi nufusi, zai iya zama mutumin ne wanda suke bala'in son shi kuma suna girmama shi. A ƙarƙashin nan ko, ok, mu je ƙarshe. Shine wannan ya kawo, Imam Al-Albani ya kawo isar wannan Abdullahi dan Umar a lokacin wannan abin da muka faɗa jiya ne ko, lokacin da aka zo ana tambayin shi dangane da tamattu'in haji, yana nan an kawo shi a hashiya na littafin. Ya kawo isnadin ne, ya ce Salim bin Abdullahi bin Umar, an gani ko? Ya ce gashi an kawo waya daga Salim ibn Abdullahi dan Umar. Shi Salim din jika ne ga Umar ibn Khattab, saboda ɗa ne ga Abdullahi dan Umar. Yake cewa inni la jalisun ma Ibn Umar radiyallahu anhu fil masjidi, ya ce ina zaune da Abdullahi dan Umar a cikin masallaci, ijja'ahu rajul min ahli Sham, sai ga wani mutum ya zo daga garin Sham ya tambaye shi an tamattu'i bil umrati ila al hajj, wajen yin aikin hajji na tamattu'i, an gane, yayi ai ga umra ga umra ga kuma aikin hajji a lokaci guda ɗaya, kuma a dan samu fasil tsakanin su, an gane. Qala Ibn Umar, wannan aikin hasanun jamil, an gane. Faqal, sai wanda ya tambaye ce, fa inna abaka kana ma an zalik, babanka fa yana hana wannan abin ne, ya ce kada ayi. Yace faqal wailak, kai canka, fa in kana abi qad naha an zalik wa qad fa'alahu Rasulullah wa amara bi, in dai babana yana hanawa, to manzon Allah yayi kuma ya ba da umarni ayi. Fa bi qawli abi ta'khudh am bi amri Rasulullah, zaka ɗauki maganan babana ne ko kuma maganan manzon Allah? Sai ya ce bi amri Rasulullah. Ya ce to fa kuma an tashi ka bani guri, ya ga zai bata mishi lokaci. Shi da ɗai shi ɗin nan Abdullahi dan Umar, wata rana yana ya kawo hadisi ɗansa, wannan ɗan ne kamar misalin ɗin nan ne ma aiko ya ba da, yana karantar da ɗabu. Sai manzon Allah ya kawo hadisi, ya ce manzon Allah ya ce la tamna'u ima Allahi masajidallah, kada ku hana bayan Allah mata zuwa masallacin Allah in sun ce za su yi sallah. Kada da mata ta ce za ta yi azhar a masallacin nan ne, to wannan tana baka labari ne, izinin Allah ya riga ya bayar, ba ka da daman ka ce za ka hana. Shi kuma ya ce wallahi lanamna'ahum, mu kuma sai mun hana su. Na'am, Abdullahi bin ya ce, yake ce wallahi sai mun hana su. Yace ina ce maka manzon Allah ya ce ka ce sai ka hana su. Yace wallahi, ya ce mai ruwa, ya ce ban taba jin Abdullahi dan Umar ya fita a kwana kamar irin ranan ba, ya sauka mai ne a shirda ya mai kacca kacca na gaske. Ko haka sabai suke yi, haka suke. In dai abu ya shafi manzon Allah ne ka nuna ba haka ba ko, to ka za fi raƙo bayni wa bainaka kenan, ba wani kima da za su ga mutum da shi, an gane. Mu kuma a yau muna iya compromising. Mutum ka gaya mai manzon Allah ya ce, ya ce ƙarya ne, kuma ka zauna da shi ka siyo awara ku ci tare. Sannan wadda lau tudhinu fadilu fa yudhinuna ko da Allah ya sa mu dace. Sai ka duba kanka yayin da kake girmama manzon Allah, ai akwai aiki ai ko wani sako kake isarwa kenan. Yace lakin Rasulullahi ahabba ilayhi, manzon Allah ya fi komai soyuwa a gare su. Wa amruhu fawqa amri kulli makhluqin, umarnin manzon Allah tana sama da umarnin kowane ne. Fa idza ta'arada amru rasuli wa amru ghairihi, in aka samu cin karo tsakanin umarnin manzon Allah da wani, fa amru rasulillah aula an yuqaddama wa yuttaba, umarnin manzon Allah ya fi a gabatar kuma abi. Wala yamna'u min dhalika ta'zim man khalafa amrahu wa in kana maghfuran lahu. Sannan hakan baya hana wanda ya kawo wannan sabanin a rashin sani ba da ganganci ba fa, yayi ijtihadin shi ne, bai san ga wannan hadisi ko kuma ya fahimci shi a wani nahiya ta daban, an gane, sai kuma aka samu ya sa faɗin manzon Allah, to hakan baya hana ka girmama shi, amma kuma ba za ka yi aiki da abin da ya faɗa ba, ko da ya kasance kuma an gafarta mishi.
Me yasa an gafarta mishi? Ai idza ijtahada al-hakim fa asaba falahu ajran, wa idza ijtahada al-hakim fa akhta falahu ajr. To kaga ai an gafarta mai wancan laifin kenan. An gane? To ka girmama shi. Bal zalika al-mukhalif al-maghfur lahu la yakrahu an yukhalifa amrahu idza zahara amra ar-rasul bi khilafi. Shi wannan da ya saba din, duk da an gafarta mishi, idan ya ga maganan shi ya saba na manzon Allah ne, ai ba zai kyashin abu na manzon Allah ba a bar nashi, ba zai kyashi ba, matuƙar shi ma mai bin manzon Allah ne. An gane? To haka ake so a matsayin ka na musulmi, kada ya kasance ba ka da abokin faɗa sai Ahlus sunna, kuma ba ka faɗa da su akan shakhsiyyar su, sai dai akan abin da suke kai na gaskiya. To yayi kai albarkan ka ya riga ya ɗebe ko. Allah sa mu dace da alkhairi. Qultu, Imam al-Albani ce, kayfa yakrahuna dhalika wa qad umiru bihi atba'ahum kama mar. Ya za a yi masu ki hakan bayan sun yi umarnin a bi wannan maganganun manzon Allah kamar da ya gabata? Wa aujabu alaihim an yatruku aqwalahum al-mukhalifatu lis-sunnah, sun wajabta mabiyan su bar maganganun su da su saba wa sunnar Manzon Allah. Bal inna shafi'iyya rahimahullahu amara ashabahu an yansibu sunnata sahihata ilayhi walau lam ya'khudh biha. Da Imam Shafi'i ya umarci ɗalibansa su rinka jingina sunna ingantacciya zuwa gare shi ko da bai faɗi wannan maganar ba. Sai mun karanta ko? Tayyib. Aw aka da khilafiya, ko kuma ya riko da sabaninta, ya ce su riko da na manzon Allah ba nashi ba. Walidhalik lamma jama'a al-muhaqqiq Ibn Daqiq al-Eid rahimahullah al-masail allati khalafa madhhaba kulli wahid min al-a'immah al-arba'a al-hadith as-sahiha fiha infirad wa ijtima'an fi mujallad dakhm. Imam Ibn Daqiq al-Eid ya fitar da wani littafi wanda ya sanya sa duk abubuwan da manyan malaman nan suka saba wa sunnar Manzon Allah, ya tattara waɗannan. Ya malam wani ya ce kaza, amma ya saba wa manzon Allah, saboda manzon Allah ya ce kaza, shi ga abin da ya ce, to ba za a ɗauki nashi ba, za a ɗauki na manzon Allah ne. Imam Ibn Daqiq ya bi diddigi, ya tattaro irin waɗannan, kuma duka mazhaban, ya yi na Hanafiya, ya yi na Malikiya, ya yi na Shafiya, ya yi na Hanbaliya. Duk ababen da waɗannan malaman suka faɗa da ya ci karo da manzon Allah, ya daidai da wuri ya kwaso wanda zai iya kwasowa. Bayan ya gama, sai ya faɗa a cikin maganganun, cikin muqaddima wajen gabatarwa, yake cewa inna nisbata hadhihi al-masail ila al-a'immati al-mujtahidin haram. Waɗannan maganganun kaga su suka faɗa ko, amma a yau a waye gari wani ya zo na jingina musu waɗannan maganganun, to haramun yake yi. Wa inna ma yajibu ala al-fuqaha al-muqallidin lahum ma'rifatuha. Abin da wa innahu ya zama wajibi akan malamai waɗanda suke bin su su san waɗannan abubuwan, li alla ya'zuha ilayhim fa yakdhibu alayhim, saboda me? Kada su jingina musu waɗannan maganganun. Su suka faɗa ai, amma ta saba wa sunna. To wajibi ne mu san waɗannan maganganun da suka faɗa wanda ta saba wa sunna, saboda kada mu jingina maganganun zuwa gare su, saboda haramun ne jingina maganganun zuwa gare su. Me yasa? Saboda sun ce in hadisi ya zanto ingantacce, to a watsar da maganganun su, a kama nawa? Na manzon Allah. Kuma wannan na manzon Allah shine nasu. So yanzu sai mutum ya faɗi maganan da ya saba wa manzon Allah a cikin maganganun, sai ce su suka faɗa, to ya musu ƙarya. Abinda malam yake isarwa kenan. Kuma mutum ya aikata haramun, Allah zai kama shi ranar alƙiyama. Muna tare? Ina ga za mu tsaya a nan ko? Wannan shine gaba na ƙarshe. An gaya muku dama shi waɗannan muƙaddiman tana da matuƙar fa'ida. Wataƙil babu tabbas a iya gama shi gobe, babu tabbas, wataƙil sai ya kai don akwai gaba na kusa da ƙarshe, sannan kuma na ƙarshen shine wancan shubuhatun wa jawabuha. So Allah madaukakin sarki ya saka muku da alkhairi. Abinda muka faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada baki ɗaya. Wannan dace ne daga Allah. Abinda kuma muka yi na kuskure, wannan ƙarancin ilimi da ƙarancin shekaru, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta mana, ya hana mu aiki da shi. Waɗanda suka shirya wannan, ko subhanallah, ko kuma suka taimaka wajen tsare-tsaren, ko kuma suka yi musharaka wajen sauraro, Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Allah ladan da yake bayarwa na irin waɗannan aikin, Allah ya ba mu wannan ladan. Allah madaukakin sarki, ku sakure da muka, Allah ka yafe mana. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, ya sanya mu cikin Ahlus sunnati wal jama'a. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.